Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara, shirin da ke tattauna abubuwan da suka shafi zamantakewa ta aure da kuma tarbiyya. Shirin Ku Bani Shawara ne yau ya karɓi bakuncin Malam Abubakar Abubakar Kaoji, wato mai bincike akan abin da ya shafi zamantakewar aure ko marubuci a wannan fanni har yanzu. Malamu na makalale marhabin a cikin wannan shiri wanda kai ba bakon shirin ba ne, an shigo sama da so ɗaya, sama da so biyu, kuma ana ba da gudunmawa muna gani.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau masu kallo, yau muna ɗauke da wani muhimmin maudu'i wanda kuma in Allah ya yarda shi za mu tattauna a wannan zama. Wato maudu'in namu ne yau shine a rawar ganin da tattalin arziki yake bayarwa a zamantakewa ta aure da ma rayuwar iyali, wanda ƙarƙashin wannan topic ɗin Allah ya yarda za mu tattauna abubuwa da yawa. Za mu ji daga wajen malam shin aka ce tattali ma me ake nufi da shi, sannan kuma a rawar ganin da shi wannan tattalin yake takawa ta ɗaya ɓangaren da ba haka aka fi so ba, ma'ana ɓangaren rabuwa a zamantakewa ko kuma kawo ma zamantakewa cikas. Sai kuma musulunci da kuma tattalin arziki za mu duba in ce a zamantakewar aure wani irin ƙa'idodi musulunci ya bayar, wani irin shawarwari ya ba mutane wanda in suka bin Allah yadda zai zamanto sun kula da tattalin abin da Allah ya azurta musu kuma su ji daɗin rayuwarsu ta aure. Za kuma mu duba shin wai tun da aka taso haka muke ko kuma a da can al'adar malam Bahaushe kafin ma zuwan musulunci akwai wata kandagarki da ya akan abin da ya shafi yanayin tattali na gida, ko tattala abincin da za a ci na wasu lokuta, ko kuma hanyoyin nemo abin da za a sarrafa abin da aka samu na abinci. Bayan nan sai kuma mu duba halinmu na yanzu bayan mun jiya kakanninmu suke shekaran jiya da kuma jiya. Har yanzu za mu buƙaci malam ya mana jan hankali ya bayyana mana hanyoyin da za mu bi domin tattala abin da Allah ya azurta mu da shi a cikin gida, maimakon a ce da abin da ya zo a lokacin za a rushe shi a tashi ba wan ba ƙanin. Akwai wani point mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun kula da shi, musamman malam mun shigo cikin shirin. Wani lokaci maza kan ga cewa tun da dai su ne jagorori, to kowane irin tunani a tafiyar da gida yana wajensu, sannan kwakwalwarsu ce kaɗai mai aiki. Haka zalika tattala abin da aka samu na gidan. Alhali ko ya kamata a ce a kalli mace a matsayinta na mai hankali, sannan kuma mai hangen nesa, sannan mai ba da gudunmawa wajen yadda za a tattala abin da aka samu. Sai wasu lokuta kuma har yanzu mai gida na ganin in ya ba da ci ya ba da sha shi kenan. Shin wani lokaci kamar yadda in ina tafiya a layi zan ji ina bukatan ko in sai ɗata in ci, ko na ga ya burge ni ko gyaɗa, shin ita ma a halittar mace haka take? To in haka take tana bukatan kenan a bata abin da bature ke cewa pocket money ko ɗan kuɗi da a bata wasu kuɗi da wannan ba kuɗin sayan kayan miya ba ne, ba kuɗin kaza ba, da dai sauransu duk za mu zo.
Ba na ce fa ne ba ne.
Sannan kuma da tasirin da hakan zai yi a zamantakewa da kuma tasirin shi akan tattalin abubuwa da ake da su na gida.
Insha Allah.
Idan muka ɗauko wannan maudu'in namu, mu ce mu ɗauko shi da faɗinsa, mu fara da batun tattali da kuma tattalin arziki, ko kuma in ce tattalin arziki ko kuma tattala abin da aka samu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu sauraronmu, wannan maudu'i da za mu tattauna yau maudu'i ne wanda ni kusan zan ce yana bani sha'awa ƙwarai da gaske, saboda a tsawon binciken da na yi da rubuce-rubucen da na yi, na tattara bayanai akan abubuwan da su ne sukan zama kamar sababi ko dalili Na haifar da damuwa a cikin gidajen ma'aurata, wanda wasu daga cikin wannan dalilan sukan kai ga har a samu mutuwar aure.
Na. Na'am.
To amma abin da zai baka sha'awa ko zai baka mamaki shine a duka bincike da nake bibiyan masu nazari akan abin da shafi aure da kuma littattafan da na karanta na Larabci da waɗanda na karanta namu na Hausa da waɗanda na bibiya na masu sharhi da fashin baki,
Subhanallah. Mm. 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 Mm.
gaskiya kalla littattafan da suka magana ma akan magana tattalin arziki da tasirinsa a cikin rayuwar aure.
Rayuwar aure, na'am.
Yawancin ma da suka magana aka yi yawanci da Turanci aka rubuta su.
Mm.
Kuma abin da ake so a nuna shine wato tattali, ko kuma ce tattalin arziki da tattali, na gano cewa yana daga cikin abubuwan da suke taka rawar gani a cikin gudanar da rayuwar iyali.
Na'am. Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Aure da yawa yana mutuwa.
Mm.
Wallahi ma abin da zai baka mamaki shine dalilin rushewar auren wataƙila sai dai gazawar su ma'auratan su gaya maka shine yana da alaƙa da tattalin arziki da kuma yadda ake tattalin abin da Allah subhanahu wataala bayar a cikin gida da sauransu.
Mhm. Mm. Mm. Ko kunya da jin nauyi ya hana a faɗa, amma kuma shine dalili. Na'am.
So tattalin arziki wanda ya haɗa da shi ne abin da ya shafi abubuwan da za a gudanar da rayuwa da su, na abin da ya shafi kuɗi da kayan masarufi da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Yana da kyau magidanta su gane cewa al'amari ne mai muhimmancin gaske, domin idan aka ce za a rayuwa aure, kamar da nake faɗa, a cikin mustawa ta mujtama, society, so da nakan ce family, wato iyali, shine mataki na farko.
Na'am. Mhm. Mm. Mm. Ƙwarai.
Daga kansa ake samun, za a iya samun kamar local government ko unguwa, a samu jiha, a samu ƙasa.
Mm. Mm.
To a duka waɗannan marahil ɗin na mujtama babu wata marhala da take gudana ta tafi yadda ya kamata ba tare da kyakkyawan tattalin arziki ba.
Mm. Gaskiya ne.
Gwamnati ta jiha ba ta gudana babu tattalin arziki.
Mm. Mm.
Gwamnati ta local government ba ta gudana babu tattalin arziki. Haka gida, mata da miji da 'ya'yansu, ba abin da zai iya tafiya daidai babu tattalin arziki.
Mm. Mm.
To amma abin mamaki shine sau da yawa gaskiya mu a ƙasar Hausa, ka kalli da muke tafi da rayuwar mu yanzu, ba a ma kallon tattalin arziki da tattali a matsayin wani al'amari da ya kamata a riƙa bashi kulawa a cikin rayuwar aure.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Alhali kuma yana taka rawar gani.
Ƙwarai.
Gidaje da yawa suna rushewa ne saboda rashin tsari na tattalin arziki mai kyau, kuma da rashin tsari na tattali.
Mm.
Akwai bambanci tsakanin tattalin arziki.
Mhm.
Tattalin arziki gundarin abin da ake da shi na tafiyar da rayuwa.
Mm. Na'am.
Tattali kuma shine yadda za a sarrafa wannan abun wajen tafiyar da rayuwa.
Mm.
So da za ka samu mai gida yana rigima da matarsa ta fuskar tattali ne,
Mm. Mm. Ba wai kuɗin ba ne babu ko kuma kayan abinci ne babu a gidan ba, a'a, yanda take amfani da shi.
ba kuɗin ne babu ba, akwai, amma tafiyarwa ake samun problem.
Na'am.
Wani lokacin kuma ita uwar gida takan samu matsala ne wajen tafiyarwar, wajen tattalin, saboda ba ta da ilimin tattalin arziki mai gidanta.
Mm.
Ma'ana wato abin da suke da shi na gudanar da rayuwarsu ba ta da ilimi a kai.
Mm. Na'am. Mm.
Na sha buga mutane misali, eh yawwa, na sha buga mutane misali matsayina na ma'aikacin gwamnati ko matsayinka na ma'aikacin gwamnati wanda ke karɓar albashi kaza a wata.
Bata san samun shi ba, bata san. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sau da yawa mutane sukan gina maka abin da ba shi ne naka ba.
Ƙwarai.
Na sha magana da mutane sun yi digiri suna aikin gwamnati, muna magana sai ce ai na ɗauka albashin ka kan miliyan 1, ce ina karɓar albashin miliyan 1 yanzu haka ne haka. To idan ma'aikacin gwamnati ɗan uwanka wanda ya yi karatu shine yake kallon ka, to ina ga matarka wacce kila bata taɓa sanin me aikin gwamnati ba.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kuna zaune da kana sowa kana kawowa gida ko kuma kana dan bayarwa ana hidima, amma ita tana fassara ka ta kai wani matsayin da kai ba kai ba. To yiwuwar a samu matsala irin wannan yanayin is very high, yana da wato yiwuwar, akwai yiwuwar hakan, wato a samu matsala sosai.
Mm. Na'am. Mm.
Kana samun ɗan 100,000 ko 150,000, ita kuma tana tunanin alhaji albashinsa 500,000 ne ko 700,000 ne.
Mm. Wai.
In kai ɗan kasuwanci tana tunanin kila kana samun ribar miliyan 3 a ɗan lokaci kaɗan.
Mm. Na'am. Mm.
Sadaka duk masarufinta, tasarrufat ɗinta za su gudanu a kan yadda take zaton ka.
Maimakon ka ɗinka mata atamfar 8,000, 9, 10 ta gode, tana hangen ya kamata ka saya mata list ɗin 120,000 saboda albashinka babba ne kuma shagon.
Yawwa, saboda ba ku gina, yawa, saboda ba ku gina tattalin arzikin ku tare ba.
Mm. To ai amma a nan malam sai an ma malam Bahaushe gyara kenan.
Mm.
Shina ganin cewa ita macen dole ne ka ɗan dinga ba ta ƙafa.
Mm. Mm.
Kar ta san wasu abubuwa na rayuwarka ciki har da samun ka, sannan kuma in kana da 100 ta nemi a kawo wani abu na wanda za a sarrafa amfani da shi a gida, ba da 10 kaɗai, a ja 90, saboda wai a yanda suke faɗa in mace ce a hankali duk sai ta zo ta karɓi 90 ɗin nan da goma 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 kenan.
Mm. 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 Mm.
Anan kamar Bahaushe ya ɗan wuce gona da iri, yana buƙatan abin da zai taka mai birki, ko kuma mutum ya duba yanayin matarsa wajen ɗaukan matakin cewa ya sanar da ita ko ya ci gaba da tafiya da abin a ɓoye.
Mm.
Yanzu dai ga illa ta fito zahiri, in ka ci gaba da tafiya da shi a ɓoye kullum tana kai ka inda Allah bai kai ka ba, za a ce ina yi Hausa ɓaro-ɓaro, ko kuma kullum tana zaton ka amma inda kai baka kai ba.
Mm. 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 Mm.
Sannan in ta nemi buƙatu baka ba ta ji haushi, ta ma ɗauka cewa daman san da kake mata ma ba wani kai waye ya kawo ba da su.
Mm.
Wato a duk bayanan da muke yi tunda muka fara shirin nan, nakan ce maka cewar yawancin bincike na nakan gina shi ne akan shari'a, al'ada, kimiyya, falsafa da kuma zantukan mutane masu hikima.
Na'am. Mm. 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 Gaskiya ne.
Idan ka kalli wannan matsalar da muke magana ta wato yadda ake gudanar da tattalin arzikin gida da kuma yadda ake tattalin abin da ake da shi.
Mm.
Wato Bahaushe yana da matsala ƙwaya ɗaya wacce ke fuskanta a yanzu. Da Turanci muka ce mishi a al'ada a ce stereotype. Wato mutum ya zauna ya ginu akan wata aƙida wacce gurguwar aƙida ce, ba daidai ba ne. Shi Bahaushe, ba zan manta ba, ko wani malami irin malamanmu na gargajiya, irin malaman me zan ce musu ne, yake taɓa gaya mun, wato daga cikin ƙa'idojin aure shine kar ka taɓa barin matarka ta san me kake samu.
Na'am.
Ka'ida ce, haka za su gaya maka.
To fa.
Bai kamata matarka ta san me kake samu ba. To kamar da na taɓa faɗa maka, muna magana ce lokacin da mutum yake da mata kuma gino akan cewa matarsa bai kamata ta san me yake samu ba, to kamar ka ba ta ƙofa ne, ita ce za ta ayyana me tattalin arzikinka.
Mm. Mm. Mm.
Ka buɗe ƙofar fitina.
Ƙwarai.
Tattalin arziki misali ne bayanin yake ce maka yana da kyau a ce aka ce akwai iyali da matar da mijin da 'ya'yan, dukansu san me tattalin arzikin gidansu.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma ana zauna ana shiryawa ana tsarawa yadda za a tafiyar da wannan tattalin arzikin ya iya biya musu bukatunsu.
Mm.
To amma sai zamana kai ma'aikacin gwamnati ne, ko kuma kai ma'aikacin ƙarfi ne, ko kuma kai ɗan kasuwa ne, ga yadda tsarin yadda kuɗi ke shigo maka, kuma ga za ka iya hasashe.
Mm. Mm.
Kamar da na ga maka budget, gwamnati za ta budget hasashe take yi, za ta gina ka hasashe ne.
Mm. Ya sa shi ƙwarai, shi ana sa rai. Mm.
Ba wani mutumin da yake waye gari a farkon shekara ya ce duk abin da ya samu a shekara ya same shi a wannan wata, ba zai yiwu ba, ko ɗan kasuwa ne.
Sai dai a bi a sannu sannu har a tara.
Yawwa, muna da abokan yan kasuwa, zan gaya maka ko lokacin da misali irin wanda suke a kantin kwari, akwai lokacin da gabar da a lokacin kasuwanci ya fi gudanawa, azumi ya zo, sallah ta kusa.
Mm. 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 Ƙwarai.
To kuɗin da ake samu a wannan lokacin ya sha bamban da lokacin da har akwai ɗan kasuwa aboki na kan geme yake ce ko akwai lokacin ko ci taron ka ne ko menene, wato abin da ka tara, to abin da ka tara.
Ya ci na'am. Irin a ce tsakiyar damunan nan mutane sun ɗauki kuɗi sun ga gona ba ta ɗinki suke ba a lokacin. Na'am.
To amma sai aka rashin sa'a, tun da kai ka ginu kai akan al'adar Bahaushe cewar ita mace ba a barin ta san halin da ake ciki.
Mm. Mm.
Saboda haka ita kuma ta ginu kawai ta san mai gida ɗan kasuwa ne, kullum yana kawo kuɗi.
Mm.
Ba ta san lokacin da baka samun kuɗi ba, ba ta san lokacin da ke samun kuɗi ba. Ita a wurin ta koyaushe kana samun kuɗi. Kuma in ma misali riba ka 300,000 ce kake samu, sai ta ginu akan cewa naira miliyan 1 kake samu.
Wai.
To ka fara samun problem.
Mm, tabbas. Amma ƙwaƙwalwarta za ta bata hujja cewa gashi kullum yana fita kasuwa, ai alama ana samun ne, da ba a samun da ya zauna gida.
To kamar da na gaya maka, yana da kyau idan mutum yana da iyali, wannan saƙo ne zuwa ga ma'aurata da matasa wanda suke shirin yin aure.
Mm. Na'am. Mm.
Yana da kyau mu sani cewa kamar da Allah subhanahu wataala faɗa cikin Alqur'ani, kamar da na jawo maka wata aya kwanaki can nake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mazaje su ne shugabannin gidaje, kamar kai ne kamar gwamnan gidanka ko chairman ɗin gidanka.
Mm.
Saboda kai da gwamnati take yin budget, haka kamata kai da matar kai zama kuna da kyakkyawar sanin abin da kuke samu wanda za ku rayu da shi.
Mhm. Mm.
To in za ku gina rayuwar ku, sai ku gina akan abin da yake ma'aruf wanda kuka sani.
Na'am.
Kai albashi ki karɓa, albashin ka wata 12 ne, in 200,000 kake karɓa wata, gaba ɗaya abin da annual income ɗinka naira miliyan kaza ne a shekara.
Mm. Na'am, na'am, na'am.
To yana da kyau a ce matarka ta san wannan. Amma in ka gino akan wancan tsarin na Bahaushe, to ita kuma matarka za ta gina nata tunanin tattalin arzikin gidanku ko tattalin arzikinka, to kuma gina rayuwarta akan wannan, wanda kila kuma abin da ke samu ba zai iya ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda ka buƙatar daidaito.
Na'am.
Saboda wannan tunani na cewar ita mace bai kamata ta san me mijinta yake ciki ba, wannan kuskure ne. Magana ta gaskiya, muna magana da kai nake baka misali, nake cewa ko wani bawan Allah da muna tare da shi, muna magana sai yake faɗa albashin sai na ce to ai albashi na bai kai rabin naka ba.
Gaskiya ne. Na'am. Mm, mm. Mm. Mhm.
Sai ke maka, ah, wani yanzu malam, ai naka kai babba ne.
Yana ganin hidimomin da kake yi sun fi nashi yawa da sauransu.
Yawa. To amma ni kamar da na gaya maka, alhamdulillah, iyali an gina su akan sun san cewa ga abin da ake samu, sannan kuma ana tafiyar da rayuwa, muna ga tattalin arzikin mu, mana ga ƙarfin abin da muke iya samu, sannan kuma sai muke yin tattali a cikin abin da muka samu.
Mm. Mm. Na'am. Allahu.
Kamar da na gaya maka kuma bambanci tsakanin tattalin arziki da kuma tattali.
Mm. Na'am, sosai. Na'am.
Kuma kamar da na gaya maka nake ce maka ba zan manta ba, akwai wani malami na da karatu a wurinsa a taron ya rasu.
Mm.
Ko littafi ƙarami da ake cewa Hayatul Islam, wani littafi na tauhidi haka.
Allahu akbar, Allah ji ƙan rai. Eh. Mm.
A ciki akwai wasu bayanai a can ƙarshe ke cewa la yandimu man istashara wa la yaftaqiru man iqtasada.
Mm. Mm.
Duk mutumin da ke tattali baya talauci.
Mm. Na'am.
To saboda yana daga cikin, ba wai al'ada ce ta Bahaushe kawai ko kuma a ce wani ilimi ne na zamanin economics, ba wannan ba ne.
Mm. Mm.
Musulunci ya ginu akan haka. Hadisi na cikin Muslim da manzo Allah ke cewa ma'ala man iqtasada.
Mm. Na'am.
Ba wani mutumin da yana tattali Da zai zo yana wayo wayo a cikin sha'anin gudanar da iyalinsa.
Na'am.
Saboda wajibi ne mu zauna muna tattali a cikin tattalin arzikin da Allah subhanahu wataala ya ba mu, ma'ana abin da Allah ya ba mu, kuma tattalin ba zai yiwu ba har sai in mun haɗa da mu da iyalanmu muke yin abin tare.
Na'am. Gaskiya ne. A nan malam kana saka mana cewa yanda aka ɗauki abin haka zai zo.
Allah ya samu dace.
Idan an tsaya an tsara, to za a yi rayuwar aure mai daɗi. Idan ko aka bar abin kara zube, to shi kuma maimakon ya ba da gudunmawa wajen zamantakewar iyali ta yi daɗi da kuma zamantakewar ma'aurata, sai kuma ya ba da akasi kenan. Sai ya zama rayuwar maimakon ta yi daɗi ta dinga yin kunci, kamar yadda a muƙaddima ma ka ɗan jefo mana tun a farko.
Kwarai kuwa. Yanzu bari baka misali. Da aka ce tattali, a cikin rubutu na ce ya kamata mutane su gane tattali ba yana nufin tara kuɗi a cikin asusu da account ba.
Na'am. Na'am.
A tattali shine abin da ake da shi wanda aka san shi ne yake shigowa, wanda za a gudanar da rayuwa da shi, a yi ƙoƙarin da za a sarrafa shi ya iya biyan buƙatun da rayuwa ba ta yi sai da su.
Na'am. Gaskiya ne.
Matakin farko na samun wato kyakkyawan tattalin arziki shine, kamar da na faɗa, a iya fahimtar me ake samu wanda za a iya bajetin rayuwa a kansa.
Na'am.
Mataki na biyu kuma shine a yi shirin yadda za a yi tattalin abin ya wadatar.
Gaskiya ne. Na'am.
Har nake buga maka misali, nake cewa idan ya zama na misali abin da aka tabbatar mai gida zai samu a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati, ko kuma a mijinki mutum ne mai aikin ƙarfi, sai ya fita ya samu sannan zai kawo, ko kuma ɗan kasuwa ne zai fita je kasuwanci tsawon lokaci sannan ya samu riba ya kawo gida.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai zamana misali a ce wata 3 ko kuma a wata, tunda mai karɓar albashi ne, zai shigo gida naira 100,000 ƙarshen wata.
Na'am.
To amma sai zamana buƙatun da kuka ɗora 100,000 buƙatu ne naira 150,000.
Wai.
Sau da Allah ga ta ina za ku zauna lafiya?
Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Na'am.
Idan kuka ɗora 100,000 nan buƙatun 150,000, wannan yana nufin dole ne buƙatunku na dole sai sun samu tangarɗa.
Na'am. Ƙwarai.
To shi sai nake ce maka idan za a samu bayan an san tattalin arziki, so in za a yi tattali shine wato a kaucewa kashe kuɗi a bisa abubuwan da ba su da ba a buƙatar su, waɗanda wato za a iya rayuwa ko babu su.
Na'am.
Sannan kuma a tabbatar kuɗi da abin da aka samu sai an riga an zayyana abin da ake buƙata. Misali kamar da na gaya maka ne ce kai ne kana da mata ɗaya, da ɗan ku ɗaya, sai aka samu ɗa na biyu shigo, shi kuma ɗaya zai fara makaranta.
Na'am. Ƙwarai.
To amma kawai tun da shi Bahaushe ya saba, kawai shi yana da wani irin tawakkali wanda ba mu san inda ya samu irin wannan tauhidin nasa ba, wato kawai a ta rayuwa kara zube. To albashinsa daman 120,000 ne, yanzu ɗansu na farko zai fara makaranta. To kaga ko su bukatu da suka shigo sabi, shi Bahaushe baya la'akari da wannan, kawai sai dai abu ya taso a ta rigimar ya za a yi.
Ƙwarai. Wai. Na'am. To a nan mu sake dawowa a addinance, ɗazu ke ce ma masu kallon Allah da a cikin abin da za mu duba mafita da addini ya ba da ɓangaren kula da tattalin arziki na shi gida kan shi. Kaɗa zaka mana cewa ishara kan cewa akwai ayata alƙur'ani da ke nuna cewa maza su suke da ƙiwama saboda bima faddalallahu wa bima anfaqu min amwalihim.
Anfaqu min amwalihim.
Na'am, na'am, na'am.
Kamar da na faɗa, duk sanda za a magana akan aure, mu musulmi ne, kuma ba za mu taɓa ko cewa shari'ar musulunci ba.
Na'am.
Da kuma abin ban sha'awa game da shari'ar musulunci shine ba wani abu da ya shafi rayuwar ɗan adam face sai ta yi wani tanadi a kansa.
Sai da ta gaskiya ne.
Ina magana kan muhimmancin tattalin arziki a cikin rayuwar musulmi, sai nake cewa ka duba yadda musulunci ya tsara al'amari.
Na'am.
Yace buniyal islam ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala, sai aka ce wa ita'iz zakka,
Ƙwarai. Na'am. Ƙwarai tabbas.
da ba da zakka. Wannan ya ishi mutum ya san cewa lallai musulunci a matsayin shi na addini yana bawa sha'anin tattalin arziki muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba zan manta ba, na taɓa jin wani program da Malam Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kanshi da rahama, akan EFCC, yake magana hatta ƙasa wacce take da rauni a tattalin arziki akwai yiwuwar ta samu kanta a cikin raunin da za a yi juya ta yadda aka dama. Ƙasa ma kenan.
Na'am.
To haka gida ma idan akwai rauni na tattalin arziki akwai yiwuwar gidan ya kasa gudana inda ya kamata.
Ai malam, kusan muna gani yanda tarbiyya take ƙwace mu wasu, bai san cin 'ya'yan ba, bai san shan su ba, bai san karatun su ba. Dan haka waɗanda za su tsince su a unguwa su za su ɗora su kan tarbiyyar da suke so. Sai an zo ana ɗan gidan wani ya ɗan fara ɗauke ɗauke, sai na subhanallahi yaushe, saboda daman shi bai kula da ɗan ba, bai bashi lokaci ba. Ko kuma 'yar wani ta fara biye biye, sai a dinga mamaki ya aka yi haka garin yaya, saboda me shi ya zauna uba ne mara mas'uliya, nauyin da Allah ya ɗora mai ne ya ciyar da su ya tabbatar bai yi ba, ko kuma ya ba su da uwa.
Cewa ai 'ya'ya mace ita dai za ta dage ta fidda mu kunya ita, to don haka a ɗora musu talla.
Za ta san yadda za ta yi.
Garin tallan na akwai wanda tsakani da Allah larura ce, ba hanyar da za a yi a rayuwar sai an yi wannan. To amma kuma garin nan sai a haɗu da miyagu kuma su ɓata musu rayuwa. Su kawai wa'annan misalai kaɗai sun ishe mu cewa idan mutum a gidansa ya kasa zama tsayayye akan gidan, to lallai kuwa sosai akwai karin magana na Larabawa suke cewa duk wanda bai mallaki abin da zai ci ba, to bai da decision da zai iya yankewa nashi na kanshi.
Misalai. Wa iyazu billah. To za a iya samun matsala.
Sai na'am.
Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Mm.
To kuma in ka dubi hadisin da na kawo ɗazu na manzo Allah yake cewa man ma'ala man iktasada. Na ji sharhin wani malami wanda yi akan wannan hadisin, malami ne haka na addini, ba zai iya tuna sunansa ba, irin malaman ƙasashen Larabawa nan ne.
Mm. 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 Mm.
Yake cewa wata rana yana zaune a gidansa, sai wani almajirinsa ya zo, ana gafarta mana, ina gaji, an yi lafiya, sai kawo masa hadaya da turare da waye tsada.
Mhm.
Sai ce masa, kai ba abin ka bashi ne? Sai ce ana bi na bashi gaba. Ya kwashi kyautar ka. Ya ce ba na son ka sake kawo min kyauta, ka koma gidanka ka yanke expenses ɗinka, riga mai tsada da mota mai tsada da kaza mai tsada, daga yau a yanke shi a gidanka, sai ka gama biyan bashin duk da ake binka, sannan sai ka dawo mu.
Mm.
Ya ce ba ɗan lokaci kaɗan, ya ce sallah mata kusa, ce ka kayan sallah sababbi a wanke wanda ake da su a goge a sa.
Mm.
Ka gane? Ba ɗan lokaci da ya ce akramaka Allah, na ga biyan bashi yanzu na kawo to yanzu in ka bani kyauta zan karɓa.
Sarki.
Ya ce wannan shine abin da manzo Allah yake nufi, mutum ya zama mai tattali.
Mm.
Dan abin da Allah baka, Allah subhanahu wataala ya baka, to ka ƙoƙari ka kashe shi akan abin da shine bukatarka.
Na'am, na'am.
To lokacin da aka wayi gari aka ce mutum da shi da matarsa ba su da fahimtar juna, kamar da nake faɗa a baya, na su fahimci matsayinsu ta fuskar tattalin arziki, sannan sai su tattalin abin da Allah subhanahu wataala ya ba su, ya zama na duk abin da za su yi sai sun fara kaddamar da abin da yake wajibi tukuna.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Domin misali, mutumin da mai da hankali wajen sayan riguna masu tsada da sayan wayoyi masu tsada, aka wayi gari gidansa babu abin da za a ci, sai ka ji tsitsitsi.
Mm. Na'am. Mm. Mhm. Tabbas.
Amma wallahi gida ko ba a sa shadda mai tsada ba, ko ba a sai waya mai tsada ta miliyan kaza ba, in dai an ci an koshi, za ka ji ana kwanci hankali.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Saboda yana da kyau magidanta su gane wannan, sannan su kansu mata su gane wannan.
Na'am. Mm. Mm.
Kuma muna magana da kai, ga maka ce mace ita ce kamar ƙashin bayan tattalin arzikin gidaje.
Mm. Ƙwarai, tabbas.
Mata su ne ƙashin baya, saboda yawanci sau da yawa magidanta suna da wani abu ɗaya.
Mm. Mm. Na'am.
Yawanci suka zama surin jayu ne, saboda shi namiji ko da yaushe ƙoƙarin sai birge mace.
Mm. Ƙwarai.
To sau da yawa wajen ƙoƙarin birge ta sai ya mantar da abin da yake shine na wajibi, sai ka ga concentrating akan abin da yake ba ma mustahabbi ba ne, domin ya faranta mata, ya kyautata mata, ta ji daɗi.
Mm.
Ita kuma a rashin sanin muhimmancin wannan matsalar da muke tattaunawa na cewa lallai daidaita tattalin arzikinsu ta fuskar tattali ya fi muhimmanci akan waɗancan abubuwan da ba su ne wajibi ba.
Mm. Mm. Mm.
To idan matarka ba mai hankalin da za ta gane haka ba ne, to sai a tafi ana ta abun nan. So daga wannan kamar muna jan hankali ne da matar da mijin sai sun haɗu, kamar abin da muka faɗa can ba, an haɗu, wato me ake abin da ke an haɗa ƙarfi da ƙarfe, da wasu an fahimci juna, an fahimci matsayin juna ta fuskar tattalin arziki, sannan kuma a yi tattali mai kyau domin a samu natija mai amfani.
Okay. Mm. Na'am. Mm. In haɗu, na'am. Da ƙarfi, eh. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Da yake malam muna tattaɓa su ne a gurguje a gurguje, ko mun ji shi ma mafita ta musulunci. Akwai ɓangaren in muka duba al'ada a baya. Shin tun da wannan rayuwar tamu ta yanzu ita malam Bahaushe yake ciki, ko a da can baya an yi wani lokacin da kusan wannan abun bai isa ya kawo tangarɗa a gidan aure ba da su?
Wato kamar da na gaya maka, tun da nazari na ce maka ina yi akan addini da al'ada da sauransu.
Da al'ada, ƙwarai, na'am.
Da na zo nan babin na duba rayuwar Bahaushe shekara 50 zuwa 60 da suka wuce har zuwa 100 da suka wuce.
Mm. Mm.
Bahaushe na da wani tsarin tattalin arziki wanda ya sha bamban da wanda muke rayuwa a cikinsu yanzu.
Mhm.
Shekaru 50 da suka wuce zuwa 60, ban kai wannan shekarun ba, amma dai na riski wani abu mai kama da wannan shekara 40 30 da suka wuce baya a ƙauyen mu ina gani zaka je ka tarar cewa mu al'umma ce wacce take da tsarin tattalin arziki wanda is well defined, wato an fassara shi, kowa ya san yadda yake.
Mm. Na'am. Mm.
Shine noma ake yi.
Mm.
Za ku zo ka tarar da rumbu a gidan mutane, wannan rumbun ana sa abincin da za a ci na shekara guda a ciki.
Mm. Ƙwarai. Tabbas, ƙwarai.
Sannan ɗan abin da ya samu kuma za a siyar ko a irin neman bata ɗin nan a ɗan bayan in baka ɗin nan don su buƙatu da ake yi.
Mm. Ɗan kayan miya, ɗan kaza, okay, eh, na'am. Mm.
Amma yana da wahala a ƙasar Hausa wancan lokacin ka ji ana rigima da mai gida wajen abinci.
Ƙwarai, tabbas. Mm.
An tanadi abin da za a ci.
Mm.
Sannan kuma wani abu da muke da shi da a ƙasar Hausa wanda yanzu bamu da shi, musamman a cikin duniyar 'yan boko, ma'aikatan gwamnati.
Mm. Na'am.
Ina buga misali, nakan ce da sannan tashi a ƙauyen mu zaka ji kusan kowane gida akwai wata mace mai wani suna, ko dai Hajiya Lami mai kuli-kuli, ko wance mai waina, ko wance mai daddawa, wance mai Haka bani misali kace wani gidan zaka suna saka abin nan tabarmin kaba wasu.
Mm. Mm. Mai wance mai waina, ƙwarai, tabbas. Mm. Tabarmin kaba da sauran igiya.
Sannan na tashi na tarar da tsofaffi masu irin kaɗin zare ɗin nan.
Mm, ƙwarai, na'am, na auduga.
Za ga mata a cikin gidaje ba kawai zama suke ci ma zaune ba.
Mm.
Sannan akwai bambanci tsakanin irin wannan matan masu wannan ƙoƙarin da mace kawai wacce ci ma zaune ce, irin matan mu ne yanzu tana auren babban ma'aikacin gwamnati, ba ruwanta, kawai a kawo kuɗi ta kashe.
Mhm. Mm. Mm.
Babban ɗan kasuwa da ko cikin birnin Kano a shekarun baya kusan kowace mace zaka samu tana ɗan sana'a da take yi.
Mm. Mm.
Da tattalin arzikin ƙasar Hausa haka yake. Maza sukan fita su irin aikace aikacen da suke yi, mata zaka iske su a cikin gidaje suna da sana'a wadda suke yi, wadda take taimaka musu wajen tabbatar da daidaituwar wato tattalin arzikin gidan da kuma taimaka wajen tattalin abin da aka samu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Kuma malam, akwai sana'o'in da Allah ya albarkaci mu ɗauki irin hula, musamman irin ta kanka da ake yi a gabas, kaga ai ba ƙaramar hula ba ce misali.
Eh, mutanen Maiduguri kenan. Eh, kamar kuwa, eh,
To kuma za ka ga mu'uzamin maɗinkan akwai mata da dai sauransu.
mata ne suke yi.
Eh, su suke, har ma akwai waɗanda ma su suka ciro su designing ɗin. Su ma aka musu suna mm, mm, mm,
To wani abu da zai baka sha'awa shine bambanci kamar da muke magana ta fuskar wajen ma hatta tattalin da muke magana.
mhm, mhm, mm,
Mace kamar da gama kashin baya ce ta gida.
mm,
Yawanci gidajen da ke gani ana rushe dukiya, ana rushe kuɗaɗe da sauransu, ko dai macen ce mata ce sababi, ko kuma ita ce ta ƙi ta taimaka wa mai gidan wajen ya samu control wajen kashe abin nan.
mm,
Don kana kashe kuɗi da yawa matarka, inda wani abokin da zai Malam Umar, kana yawan kashe kuɗi da yawa, sai ka ce wannan ba raina mu yake ba.
mm, mm.
Amma sai ka shiga gida kana ta hidima, matar da kyau hidima ce. In habibi take ce maka ko sweetheart ne ko wane ne in har ko hayati ko wane ne ko guna Laraba, in ce maka kana ƙoƙari amma kuɗin nan kana kashewa da yawa, me zai hana ayi kaza ayi kaza kaza, sai ka fi natsuwa,
Mm, ko sweetheart ko mayin ko kaza na. Mm, na'am. Allah ya taimaki malam. Gaskiya ne sosai.
sai ka fi natsuwa.
Tabbas.
To abin da nake son ce ɗazu shine akwai mace wacce na san ta yarinya ce ta aure, kafin ta aure tana ɗan ƙoƙarin neman kuɗi.
Mm, mm, mm,
Wallahi duk sanda na bata kyautar kuɗi ₦5,000 har yau ko 10,000, da yake ta san ya yake neman kuɗi, ta san ƙimar kuɗi.
mm, mm, mm.
To na bata 10,000, godiyar da take min, ka gane, sauran waɗanda ba su ƙimar kuɗi ba sai ba su 20,000 ko 30,000, ba sa min godiyar da take min na bata 5,000.
Na'am, na'am. Allah mai iko.
To kaga akwai bambanci.
Tabbas.
Su da kaga Bahaushe kamar da na faɗa a can baya, mata a cikin gidajensu za ga suna da ƙoƙari.
Mm, mm,
Amma yanzu aksari matan 'yan boko kawai shi yasa ake ta samun matsala. Sai ka ji mace tana complain mijin baya bata kuɗi, ko kuma ka ji tana complain akan yadda yake ƙoƙari a gida ba ta yaba mishi.
mm. Subhanallah.
Saboda me? Shi abin da yake samu ta gina shi sama da abin da yake samu.
Mm,
Saboda expectations ɗinta da abin da take buƙata a mata a gida ta gina su ne akan abin da take zato yana samu ko karfinsa ya kai.
mm. Okay, ya kai, na'am.
Alhali kuma shi karfinsa bai kai haka ba.
Sannan da an bi waccan al'ada tamu, tunda ai a wancan shekarun da kake faɗa tarihi ya nuna cewa ba wai manoma kaɗai suke da wannan ba'a, ɗan kasuwa da ke zuwa fatauci ana mai noma, ko dai noman damuna, ko ya biya kuɗi a mai.
Kaga ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
Maƙerin da yake ƙera su fartansa kaza shi ma yana da tashi gona yana nomawa.
ƙwarai kuwa, shi ma ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wanzamin da ke aski shi ma yana da gonar shi yana nomawa. Badukun da ke jeme fata duk haka dai, mai karofi, kowa wannan sana'o'in ga su nan. Amma kuma ta gefe ɗaya muna noma abin da za mu ci, sai kuma mai noma na sana'a a wancan lokacin zaka tada irin sarkin noma, shi ina ka fito noman ne, ina zaka noman ne, amma a noman kuma za a ɗebi abin da za a saida, a ɗebi abin da in an kai shi ƙasar maƙota za a sayar a wancan lokacin, a sayo wasu abubuwa na buƙata da dai sauransu.
Eh, da sauransu. Ƙwarai kuwa.
Ina ganin wani Allah da Bahaushe zai ƙara ma wannan al'ada tashi karatun ta natsu, watakila a rage akan abin da mutum yake samu a ofis ɗin ya ƙuƙuta ya ƙuƙuta, duk da amanan mutane ta yi kaɗan, amma in zai samu yardaddu a nasu ƙauyen, ko kuma shi kan shi ya je ranar weekend, ko kuma ya rinka a hutunsa na shekara ya je ya zauna ya duba wani amfanin ya ga ya taso da sauransu, wala Allah a iya samu, tunda tun wancan lokacin akwai sto manoma na ƙauye suna da rihewa ko kuma da suka kira shi rumbu.
Rumbu.
A birni kuma Alhaji yana da sto ɗin shi, za a sau, tunda mun tashi mutum da har itace ana ajiye shi a sto.
Yana da store. Eh, ana ajiyewa.
Ka tambayi hikima a ce maka in damuna ta yi ba sai an yi ta faman jira ya bushe ba da sauransu. Na
Kafin abin nan kan tarika ba zan manta ba, ina so a maudu'in da nake so maganan tattalin arziki da tattali din, kamar da na gaya maka mace ita ce kashin bayan, sau da takan zama kashin bayan gida wajen gina wato tattalin arziki da kuma tattalin abin da ake da shi a gidan.
na mm, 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 na
Ba zan manta ba, ina so magana kan wani maudu'i mai muhimmanci.
mm,
Ba zan manta wani ne daga cikin manyan malaman garin nan ba, na gani makata na bidiyo din shi inda ke cewa wannan zamanin yan uwa ba sa taimakon matar mutum in ya mutu, saboda kowa ya tsaya gina matarsa.
mm. Eh, ƙwarai tabbas, matarsa, ƙwarai tabbas.
Kamar da kaga ka duba ƙasar Hausa da kafin ma fa a waye kenan, da wuya ka samu matar da bata da sana'a.
Mm, mm,
To yanzu ba ma gina matanmu akan su zama suna da sana'a.
Mm.
Sannan kuma na gama kwana ban sha'awa shine ba ma kuma shawartar matan. Wannan maudu'in ina so in ƙara jaddada shi sosai, in magana akan sa.
Mm. Mm. Na'am.
Mata, ku ji wannan, naku ne, zan shiga muku faɗa.
Mhm.
Mazajen wannan zamanin sun ɗauka mataye gidadawa ne, ba su da wayewa akan abin da ya shafi tattalin arziki.
Mm.
Ni kuma na gama kunna maganar, na sha faɗa cewa mutanen da suka fi kowa iya tattali, in suka ga dama su yi tattali, su ne mata.
Na'am. Mhm.
Ina da confidence akan haka.
To a ba mu misali, a ba mu misali a nan.
Saboda idan kana so ka samu, wato muna so mu inganta tattalin arzikinmu, yana da kyau mu incorporate matanmu cikin sha'anin yadda za mu gina tattalin arzikinmu ta hanyar gina su su samu sana'a, su kafu.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Mace idan ka bata ₦50,000, ka ba namiji ₦100,000, su je su yi sana'a, ina tabbatar maka bayan wata 5 mace sai ta baka return ɗin da ya fi na namiji.
Eh, wannan yana faruwa sosai.
Saboda suna da tattali sosai. Allah subhanahu wataala ba su arzikin wannan dabarar riƙe abu.
Mm. Mm. Sannan ba sa raina sana'a kamar ni.
Namiji shi kuma yawa, shi kuma namiji Allah masa ɗabi'a daman ta wannan shugabancin da kuma son kashewa da sauransu da son burgewa da sauransu.
Mm. Mm.
Duk yanda kai za ga shi yana da wani abin nan, wato yanayi na sakin kuɗi sama da mace.
Mm.
Saboda ina ba da shawara ga magidanta, yan uwanmu, abokanmu da iyayenmu, yana da kyau ƙwarai da gaske, kamar da malamanmu suka faɗa, cewa a wannan zamanin da muke ciki mu koma tsarinmu na iyaye da kakanni na cewa ɗaiɗaiku ne za ka samu matan Hausawa da suke zaune ba su da sana'a.
Mm.
Mu gina matayenmu akan sana'o'in da za su ginu. Macen kamata jarin 100,000 ko 200,000 ko 300, wallahi za ka yi mamaki abin da za ta gina da wannan kuɗin. Kar ka waiwaye ta gabata lokaci. Akwai malami a Abuja, ana ci mishi Malam Five Alive, tsohon malami ne, zai kai wajen shekara 70.
Mm. Mm. Na'am.
Ya taɓa zuwa wani program a masallacin mu, yake cewa idan bayarbe ya auri mace, tana zuwa sai ga dan tara dan jari ya bata.
Mm. Mhm. Mm.
Ya ce kuna tare da maman silifa a unguwarku, kuna zuwa kuna sayan silifas, ku sai omo a hannunta, dan teburin, sai ka ga ya koma babban shago.
Mhm. Ƙwarai tabbas.
Mu ba ma wannan, ba ma wannan.
Mm.
Saboda mata suna da ƙoƙari wajen tattali. Sannan kuma da yake Allah subhanahu ta'ala ba su basira ta wajen tattalin abu, idan matarka ka bata kuɗi, in aka ce nata ne, ka riƙa duba ka gani yadda suke sarrafa shi, yadda suke sarrafa shi.
Mm. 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 Eh, gaskiya. Mm.
To yawancin mu ba ma son neman shawarar matanmu wajen abu ne shafi tattalin arziki. Na baka misali, akwai babban ma'aikacin gwamnati da na sani, ya yi karatu, ya yi digiri, ya aikin gwamnati shekara kaza, sai wata rana zai yana buƙatar kuɗi, sai ya sa gidansa wanda akwai yan haya a ciki, ana karɓar haya, sai sa shi a kasuwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ina magana da matarsa, ce min dan Allah in ban da shiri ta dan boko, ita ko firamare ba ta yi ba, amma tana cikin gida tana sarrafa miliyoyi.
Mm. Ok, ta riƙe sana'a ta san.
Tana cikin gida, yan ƙananan sana'o'i, amma tana sarrafa miliyoyi.
Mm.
Haka take tara kuɗin ta ajiya, sai an sa gida ka sace a sai wancan gidan.
Mm. Mm. Na'am.
Ka gane?
Mm.
Sai ta ce min in ban da tunani irin na dan boko, ya za a yi gidan da yana ba da kuɗi ana karɓar kuɗin haya a sai da shi? Gashi ana da fili, sai a sai da fili. Idan aka sai da fili, in fili na miliyan 2 ne, miliyan 1 a biya buƙata, miliyan 1 tafi can bayan gari a sake samun fili na 500 guda biyu a siya, kafin a zo shi ma ya zama na miliyan kaza kaza kaza.
Mm. Ya ƙara daraja.
Mace ce take wannan tunanin, saboda me? Ita tana cikin wato sa'ayi abin da ya shafi harkar neman kuɗi, kuma daga cikin gida take wannan abu.
Gwagwarmayar juya. Mm. Na'am.
Ni na santa, ni shaida ne.
Mm. Na'am.
Ka gane?
Mm.
Ba zan manta ba, mutu magana da ta wannan da sin mata, ta ce min wata rana muka ta ce ku ka san matsalar ku ne yan boko, kawo 100,000.
Mm.
Na ce to ka ji yanzu na baki 100,000, me zaki da su? Ta ce in ka ban 100,000, ina tabbatar maka nan da wata 5 in ka dawo zan baka 200,000. Na ce za a haka ne? 100,000 da ba su wuce in ce ba ne ko sa su aljihun kashe ba. Ta ce kaga matsalar ku kenan. Na ce a 100,000 ba ta kai jari ba. Ta ce idan ka bani 100,000, zan je in ci kuna barkono wannan da kike raina wannan, ko wake, ko waken suya a lokacin kakarsa.
Mm. Mm. Mm.
Ta ce idan na ajiye, bayan wata kaza, idan Allah ya sa abin ya tafi yadda ake so, 100,000 nan taka kila ta zama kusan 200,000 ko kuma kila ta dora.
Mm. Mm.
To sani ina mamakin abun. Ta ce maka barin ga maka wani abu, ka gani nan ni fa boko ne bai ba. Haka take ce ni fa boko ne bai ba. Ta ce amma duk mutumin da ya zo ya bani kuɗi, ce ka ga wancan kaza da ka gani?
Amma kuma
Ce ai ka san wani ya taɓa zuwa ban 5,000?
to lokacin na sai ta.
To wannan kazar ai jikokin kazar da na siya a ciki ta ₦1,000 da kaza kaza ne.
Wai.
Akuya kaza da ka gani, ai wane ne da ya taɓa zuwa, wani tsohon minista ya bata kuɗi.
Mm. Mm. Mhm.
Ta ce wannan kuɗin shine na sai akuya. To wannan akuyar ƴaƴan waccan akuyar da na siya ne, ni ba bani kuɗin kashe gaba ɗaya. Ma'ana fikira ce wannan ta
Mm. A nan Malam Kano nuna mana cewa wataran tattalin arziki bai da alaƙa da zurfin karatu ko kuma cewa wannan namiji ne wannan mace.
a bai da alaƙa mace.
A'a, kawai ya danganta da yadda mutum ya ƙoƙarta yake kuma fahimtar rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
Tun daga example na ita wannan mata da kace ko makarantar firamare ba ta yi ba, amma ga
To saboda haka wannan shine ko firamare ba ta yi ba. To saboda haka ina so in ji hankalinmu Idan muna so mu inganta tattalin arzikin mu, gaskiya muna rayuwa a duniya ce wacce ta sha bamban da ta da.
Mm. Na, to ina ganin bari mu yi wani abu da ya kamata a ce mun buɗe masu kallo waya sun shigo sun ba da gudunmawa, amma akwai wani muhimmin abu na yanda za a koya mana hanyoyin tattala abin da muka samu da yana ciki, yana da muhimmanci yanzu da yawa sun ji illolin da muka ambata na rashin tattalawa.
Duniya ce ta kuɗi yanzu. Ok, to.
To za mu so koyan hanyoyin wannan tattalawa, sai kuma batun dan baiwa mace dan abin kashewa. Amma kafin nan bari mu sanar da masu kallo buɗe layi insha Allahu, muka amsa waya ɗaya ko biyu sai mu zo mu duba wa'annan abubuwa, domin ku suna da matuƙar muhimmanci. Wani zai ce kayan shi ya tsinci a gindin kaba, dukkanin matsalolin da malam ya ambata shi ya san yana da su, kuma ga dalilin da yasa suka same shi a yanzu, to amma mafita yanzu yake nema. Yau masu kallo, kamar yadda aka saba, lambobinmu na kira a cikin shirin kai tsaye, za ku lalube mu a lambar mu mai 09028888835 ga wanda za su kira daga ƙasashen waje, kuma kamar yadda ga lambar nan a gaban akwatin talabijin sai su saka 0023 49028888835, sai mun ji daga gare ku. Ga wanda ya yi nasara wai ta shigo, sai a rage sautin akwatin talabijin a ji mu ta waya. In son samu ne a haƙura da sauran matsaloli na zamantakewa, a duba wannan matsala da muka ɗauko da malam muke tattauna ta, ita ce matsala ta tsimi da kuma tanadi a abin da ake samu a gida, ko kuma in ce gudunmawar shi tattalin arziki wajen kulawa da rayuwa aure. Za mu so ga wanda ya kiyaye waɗannan abubuwan tun a da kuma ya ɗabbaka su ya ji daɗin rayuwa, ya ba mu ma'ana, ya ba mu misali, ya ba mu labari.
Labari. Labari.
Haka zalika kuma wanda ganganci ya sa ko kuma yana ganin cewa a ai za ta buɗe ko za ta fashe ya sa ya ƙi yi, sannan kuma ya samu aƙiba ko ya samu mummunan makoma akan wani abin, shi ma ya ba mu don ya zamanto izina ga mutane.
Izina ga mutane, gaskiya ne.
A nan ɗazuna katse ka, mai kallo zai ce ba daɗi, to amma ina duba yanayin lokaci.
Ka ci ma dabarun yadda za mu yi.
Yawa dabarun yadda za mu yi mu koyi tattala abin da aka samu.
Da farko, kamar yadda na faɗa, da farko ya kamata magidanta su sani, wannan tuni ne nake domin mutane kar su manta da abin da muke so mutane su gane shine su ne cewa lallai magana ta tattalin arziki tana da muhimmanci a cikin rayuwar iyali.
Na'am.
Ba wani abu da zai iya cikin rayuwar iyali kamar yadda Allah subhanahu wataala faɗa ƙarara, ya ce ma anfaqu min amwalihim, saboda abin da suka ciyar daga cikin dukiyarsu. To dukiya ko tattalin arziki na da amfani. To ba za a iya samun wato tattali a cikin rayuwar iyali ba har sai an fahimci wato da su iyalin su san menene ƙarfin su ta fuskar tattalin arziki.
Gaskiya ne. Na gani.
Wato abin da ke so mataki na farko shine mu 'yan kasuwa ne, saboda muna gina rayuwarmu ne akan riba.
Ƙwarai.
Kaga wannan matakin farko kenan. A'a, ni mijina ma'aikacin gwamnati, ni ma'aikacin gwamnati ne da mata, muna gina rayuwarmu ne, asalin abin da muke gina rayuwarmu a kansa ba wai muna sa ran za mu samu kaza ko za mu samu, a'a, albashinmu ne.
Albashinmu.
To da an fahimci wannan, a'a, ni mijina mai fita ne nemo, so muna gina rayuwarmu ne akan abin da aka fita aka nemo a ranar aka samu.
To malam, kana son ka ce ko da yaron aiki yake a shago ya faɗa wa matar cewa shi yaron aiki ne a waje kaza?
Ya kamata yanzu ya ka auri mace bata san sana'a ka ba, an samu tashi hankali ai.
Wai ka san mazan akwai masu ɗan ganin kar ajiye sauka, sai ya faɗa mata dai ai duk dai muna tare da su wani, sai ya kira manyan masu kuɗin.
To wannan kuma ya dara kai ne. Ina
Assalamu alaikum.
Na'am, to bari mu wasu waya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da zuwa filin Ku Bani Shawara.
Yawwa, ina wuni malam, ina gajiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah, ba gaji, alhamdulillah. Na'am.
Mun jijji a program, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Amin,
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal.
Allah ya ƙara basira.
Amin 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 muna.
Na kam daɗe ina nema ban samu ba, amma yau Allah ya sa na samu.
Allah sarki. Allah sarki, na'am. To Malama Hamida, kin ji abin da muka fara tattauna da malam tun daga farko har zuwa yanzu?
Eh, na ji.
Na'am, to yayi kyau, to yayi, mun gode sosai. Akwai wata gudunmawa ko tambaya ko kawai dai gaisuwa ce?
To, gaskiya dai mun gode.
To mu muna godiya sosai.
Amma in zan samu, don Allah ina son numban Dr. Abdulkadir Ismail.
Na'am, na'am, to yayi.
Daurawa. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
amin, amin,
Amin amin. To ina ganin sai yan uwana control su daga waya ku yi magana insha Allah. Muna godiya sosai.
To shi kenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya sosai.
amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin. Malam, ka faɗi jigo cewa in dai ana son a koya ma kai tattalin an to wannan matakin farko, na'am.
Na'am. Ne tattalin arziki. To wannan matakin farko shine yawa mutum ya san menene tattalin arzikinsa tukuna. Sai mataki na biyu sai na ce shine kuma sai ya kalli menene bukatunsa na dole.
Ka san da kawo mace za a ce ci, ciyarwa, suturtarwa, muhalli ko?
Eh, ƙwarai. Mm. Na'am. Eh, ƙwarai sosai.
Wani abu su ne basic abubuwa da ake itibari da su wajen magana iyali.
Eh. Na'am.
To saboda ka sai ka kalla.
Mm.
Kana da matsuguni? Misali nake bayarwa, kana mutumin da bai da matsuguni yana gidan haya, to ya sanar da kalubalen biyan kuɗin haya.
Eh. Mm. Dole tabbas. Na'am.
Kaga mataki na farko, kaga daga cikin mas'uliyar da take kansa ko kuma responsibility sa,
Ƙwarai tabbas. Mm.
Salamu alaikum.
basic bukatunsa, akwai biyan eh to
Mm. Akwai biyan wannan kuɗin haya. Na'am. To bari mu sake amsa wannan waya sai mu dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da zuwa Ku Bani Shawara.
Yawwa, ina wuni.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Akwai tambaya?
Ma ina da tambaya malam.
To bismillah, bismillah. A rage sautin talabijin kaɗan.
To,
Mm.
yanzu misali malam,
Mm.
zancen da yake cewa haka mata suna ɗan juya abubuwa a cikin gida.
Mm.
To malam, ni ma haka na ɗan sai wake ne na ajiye.
Kin so me kika?
Gaskiya.
Ina ganin abin da kamar kina jin mu ta TV, ki dan ko ki sa TV a mute ki ji mu ta waya, sai ki maimaita tambayar daga farko, Malama Fatima.
An sa ta ne na sai wake ne na ajiye malam, ni ne nake tunani ko ya halatta.
Kin sayi waje kin ajiye wake, oke.
Wake.
Ah, hukuncin iddikari to.
Eh.
Wannan fatawa ce take nema.
Eh, wannan ina ganin sai ki kira filin fatawa da ake yi gobe Laraba da kuma jibi Alhamis, idan har hukuncin wanda ake ajiyewa kenan kike, insha Allah.
To na gode, ina muku fatan alkhairi, ina gaida babana Malam Abdulwahab.
To mu mun gode. To zai ji insha Allah, mun gode sosai. To mun gode sosai. Na'am, to mun gode sosai mu ma. Malam, abin da muke tattauna kake cewa farko sanin matakin samu, sai kuma buƙatu na dole.
Sannan na biyu, yawa, sai mutum ya san bukatu na dole.
Har ka ba da misali da wanda ke zaune gidan haya.
Yawa, gidan haya, kaga biyan kuɗin haya na daga cikin bukatunsa na dole, da kuma abin da ya shafi abinci.
Mm. Tabbas haka. Mm.
Wata wata za ku riƙa sayan abinci ko shekara shekara. So kuka tsara, kaga kun san wannan.
Mm.
Saboda duk wani abu wanda kuke buƙata ko kuma wanda zai shigo, to kun san in dai ya fita daga cikin kuma zai iya taba ko raunana abin da kuke samu, ya taba wannan bukatun na dole, to in san samu ne kuɗin haƙuri.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Eh. Da yake malam kai yau kai ne defender mata, ni kuma sai in zama na maza. Ko da an kwanka wata ne irin bagatatan haka da ya dan taso.
Ai ka san na maka magana, bari tsokani ɗaya ga ce kullum mata nan suka buɗe duwar su sun ce ku ba ku jin tsoron Allah, ina zan kawo wannan kayan
Hemili guda sat 100, sat 200, sat 300.
kaya kala 200, ina zai kai shi, ina zai kai kaya kala 200?
To malam, ko da an kun kawanta ne taso kaga cewa baya cikin budget, kuma duba da yanayin abin da aka samu a watan nan, sai kawai a rintsi ba ta haƙuri.
To wato akwai wani abu da yake faruwa, wato daga ran da aka ce dan adam, wato external forces, wato abubuwa daga waje su ne suke sarrafa yadda ke tafiyar da rayuwarsa, to ya samu matsala.
Mhm. Mm. Na. Na gefe. Mm.
Ka gane?
Na gane.
Ni buri na kawai shine in burge mutanen da suke waje. Ina da mutane irin waɗannan wanda na san su da yawa. Zai kuntata rayuwarsa, zai kuntata rayuwarsa kawai, shi abin da ke so shine isar da sako ga mutane, shi wadatacce ne, kuma a cikin kunci yake.
Har ƙara mutum ya yi abin da shi ya kamsu da shi a kansa ya faranta ma. Wayo.
To wannan baya daga cikin wato ƙarya ma kenan, yaudara kai kenan. Addinin musulunci bai gina mu akan haka ba.
Subhanallah. Na'am.
Kina so ki anko, shin anko za a zama kullum sai an yi anko ne misali?
Mm. Mm.
Sannan kuma za a yi anko ne a rusa bukatun cikin gida?
To ai su suna ganin wai kamar abun kunya ne a can wajen. Ko kuma ƙawaye su fito da shi, ita bata fito da shi ba a matsayinta na ita ita. So kawai don haka ko da
Wani manta ba, to kina jin kunya, kin ji kunyar mutanen waje, ki dawo cikin gidan kwana da yunwa. Shi ne abin da ke faruwa kenan.
wannan kaga an dawo ɗabi'ar gayu maza mutanenmu.
Ya zama shirme kenan.
Na'am.
Kamar da na faɗa maka wancan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wancan malamin da yake bayani shine duk sanda mutum ya wato ya zama abin da yake samu.
Mm. Mm.
Na sha faɗa masallacin mu nake ga mutane, ya ce dukkan mu albashin mu in dai za mu tsaya mu focusing akan bukatun mu na dole, zaka ga albashin yana iya ɗaukar mas'uliyar mu.
Mm. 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 Mm.
Amma abin da yake abin da yake ya ce gigita albashin ma'aikata yawanci ba abun da yake wajibi ba ne.
Wahalar da mu. Mm. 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 Mm.
Zai sai data a wata ya kashe wajen 10,000, bai sani ba, saboda kuɗi da ke kashe kaɗan kaɗan, kuma datan nan da ita kuma bai ta zaka rayu.
Mm. Mm.
Na taɓa gaya wani ce na taɓa shutting down Facebook na wajen wata guda wani Facebook, sai na ga to me zai same ni wai?
Na'am. Mhm.
Sai na ga abin da ya same ni.
Mm.
Na ce Facebook dole ne, ka gane?
Na'am.
To sadaka ko abubuwan da ba dole ba ne, amma dai muna wahalar kanmu a kansu.
Mm.
Sadaka su mata kamar da na faɗa su ne ƙashin bayan tattalin arzikin gidaje.
Mm.
Lokacin da mata suka ƙi bawa mazan su goyon bayan da za su daidaita al'amuransu a cikin gida, to fa idan wahala ta zo har su za ta shafa.
Mm. Mm.
Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Har yanzu in muka zo kan layi, akwai wadda ta yi rubutu akan cewa ita kuma shawarar take so, tana son ta yi kasuwanci amma mijinta ya hana ta.
Na'am.
Ta yi ta yi ya hana ta, shine da take neman hanyoyin da za ta bullo mai. Kamar ta ji shawarwarin da aka ba da kuma ta gamsu cewa in mace tana kasuwanci zai iya taimaka ma zamantakewarsu.
Na'am.
To amma shi bai gamsu ba, ya za ta yi ta gamsar da shi?
To, wannan al'amari ne mai dan wahala, amma dai kamar da muka faɗa zantutukan da muka faɗa a baya cewar issue na gida, kuma ina so ƙara faɗa wannan magana.
Mm. Na'am.
Na gaya wani abokina muna hira, na ce yawanci idan muka zo irin wannan program ɗin ko na rubuta Facebook, za ka iske aksari waɗanda suke da himma wajen son su ƙaru kuma suke son a daidaita al'amura cikin gidaje, yawanci mata ne.
Mm. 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 Na'am.
Aksari mata, maza muna nan har yanzu da wannan abu nan
Ni malam, da yake tunda a daga araba yau ina ɓangaren mazan, wani lokaci akwai masu wani tawili su a maza cewa idan ya batta, ba wai wannan shine tunanina ba ne, amma a matsayina na ɗan jarida zan kofi wannan tunanin in kawo sai a tattauna shi.
ɗin. Na'am. Na'am.
In yana da kyau a ƙara wa maza ƙarfin gwiwa su zauna a kan shi daram, in ko bai da kyau sai a canza a kawo tunani mai kyau.
Na'am.
Idan ya batta ta fara, kamar yadda ka faɗa, matan da cewa ake suna da ƙasin samu, sai yanzu ka nuna mana cewa a tattali ne suka fi wasu maza, shi yasa da sun ɗan taɓa sai ga yayi albarka. Wata ran maza suna, akwai wanda zai ce sana'o'in mata 10 a haɗa mai ba zai yi su ba, ka bar shi ya buga bashi gashi guda ɗaya yana ganin tafi kawo kuɗi, alhali duk wannan 10 sai su fi shi rufin asiri.
Ta fi kawo kuɗi.
Abinda wasu mazan suke gani cewa idan suka bar ta ta kafu da ɗan wannan sana'ar, to za ta daina jin maganar su. Ka san tunda muna shiga cikin mazan muna jin fahimtoci, wala Allah wannan fahimtar ta sa ta yi ma ita shi ta yi jarinsa gaba ɗaya a kasuwa 300,000 ne, a ciki ake samun a ci a sha a yi tufa da sauransu. Ita kuma wala Allah za ta fara ne da rabin miliyan. To kaga
To, mata su haƙuri da ni, zan faɗo ta magana.
yawwa.
Wato abin da ke faruwa shine shi akwai ta Hausa da ke yadda ka dama haka zaka sha abunka. Ka san mun tattauna abubuwa da yawa.
Gaskiya ne na
Saboda kowa ya san matarsa.
ƙwarai.
Ka gane?
Na.
Tun da muna magana ne da muke magana fahimtar juna a cikin wani shiri da muka yi.
Mm. Eh, na'am.
Muka ce fahimtar juna na fara ne tun kafin aure.
Mm. Aure ma kan shi ƙwarai tabbas.
Mun tattauna da kakan kiwon lafiya.
Mm.
Kiwon lafiya na daga cikin abin da yake da muhimmanci zamantakewa aure.
Mm, ƙwarai tabbas.
Kiwon lafiya ma ana fara shi tun kafin aure.
Mm.
So ita mace wadda za a zauna lafiya da ita tun kafin aure ta ake gane ta.
Ok, na'am.
Ka gane?
Mm.
Haka ta mace mijin za su zauna samu daidaito da shi ai tun kafin aure.
Ne. Mm.
Ta san akwai matar da ta san miji na murɗaɗɗe ne, zama zan yi kawai na haƙuri, ƙila saboda kuɗin wani abu ko akwai wani abu take ganin da ya jawo ta abun nan.
Take gane. Mm. Mm.
So haka al'amari yake. Idan ka auro matar da kai ka san me ka auro, yanzu akwai mutumin da idan matar ta fita bai da kwanciyar hankali, so da ya san me auro.
Mm. Mm. To fa.
Ka gane?
Da gane.
Ina da Allah mutane su yi haƙuri, kar in faɗi magana a ji ta kamar wani iri.
Mhm. Mhm.
Ni mata na in suka na fita ko na tafi bara gari, in za su fita unguwa suka kira ni, ce dan me zaki kira ni?
Mm. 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 Kawai ku je na.
Na gaya miki cewar duk abin da yake da muhimmancin da ya kasan ya kai a fita, to in za ki fita ba dole sai kin gaya min ba.
Mm.
Zan iya kiran ki awa an yi rasu ne a gidan su wanci ina can.
Na riga na ba da izini. Mm. Mm.
Ina da yaƙina kan cewa mata na ba za su fita su tafi wani wuri ba. Ni da wannan yaƙinin.
Mm.
Babu wata mace daga cikin mata na da za ta fita, ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, da za ta fita da gida.
Mm. Mm. Mm.
Idan ta fita da gida ta tafi wani wuri yawo, wallahi babu.
Mm. Na'am.
So na san me na aura, na san wace ce matata.
Alhamdulillah. Mm. To da haka maza kar a dinga kuɗin goro.
Saboda haka ni akwai har tsokanar su nake yi in suna ɗan kuɗi kaɗan su ce ni fa mijin hajiya ne, sai tsokanar ce ni da ma Allah zai baki irin miliyan 500 ɗin nan daina zuwa ko ina.
Na. Mm.
In ce kawai zana gidan cin abinci, sai su ta dariya.
Allah sarki na.
Ka gane? Saboda abin da ka aura da shi za ka rayu, da kuma irin abin da ka aura irin rayuwar da za ka yi.
Mm. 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 Na gane.
Ka gane?
Na gane, na gane. Ba a ɗauko wasu karatuttuka a gun abokanai kaɗai ba ne mafita a gidan aure.
Wannan shine gaskiyar magana.
Ka duba taka matar.
A ba shi ba ne.
Mala akwai wanda in tana da fam taɓa ƙasa. Wani lokaci ina tattaunawa da matasa akan wannan abun, sai nake ce musu Allah ta'ala ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir.
Ana samun wannan. Fi rasulillahi Uswatun hasan kan yarju Allah wal yawmil akhir.
Lokacin matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta farko mai wadata ce, an sani ba ɓoyen abu ba ne, ya mata aiki kuma aka zo aka aure.
Sallallahu alaihi wasallam. Mai wadata ce. Hasali ma ya mata aiki.
Daga ƙarshe cewa yake na amfana da duki shi da kanshi da dukiyarta.
Eh, da dukiyar ta sama da kuwa.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci al'ummarsa a Jaziratul Arab sun rikice, an koma bautar gumaka, kaɗan ne suke bin millata Ibrahim Hanifa, sannan kuma ba su da yawa, sannan kusan ma a ɓoye. Lokacin da yake son ya dinga kaɗaita yana tuna halittocin Allah da sauransu, ita take ba shi guziri.
Yana tadabburi.
Idan guzirin ya ƙare, dawowa yake wajenta ta bashi guziri sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wannan mata ƙoƙarin kwantar masa da hankali take, lallashinsa take yi. Baka taɓa ji ko a wata da ifiyar kissa an ce wani abu na gori ko wani kaza ya shigo ba.
Yawwa.
To in dai har ana samun haka, to mutum shi ma tsarkake zuciyar shi mana, ya sa ran cewa zai yi rayuwa ne da tsakani da Allah. Ai tunda shi ma'aiki sallallahu alaihi ya kyautata ni, dan haka ta ma bar dukiyar cewa a ci a sha a yi da'awa a yi duk abin da ya kamata a ce misali an yi a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan dai ba matan duk sun taru sun zama ɗaya ba ne.
Ah.
Idan la'alla wancan daman tun a waje, tun da malam kai ne da ɓangaren sa, kai haƙuri, kai zan ba haƙuri, akwai mai idan cin naira, akwai dai sunaye ne daidai ga sunan dai. To daman ya san ga wanda ya samu, ko kuma tana nuna mai tun kan ai auren da duk fa samunta na kuɗi ya fi shi.
Eh, gaskiya ne. Of course.
Ko an haifi 'ya'ya biyar za ta aje mai su, in ta ga wani abu na samu ko wata mamora ta je ta mora, inda rabo a sake dawo a dora, in babu kuma shikenan. So kaga a nan kar mutane su bari abokanai su dinga musu tasiri. Wata abin da ke damun mazan shine wane ya ga kaza ya dinga ba da labari, sai ya ɗauka gaba ɗaya rayuwa auren gidan kowa irin wannan rayuwa ce. A nan malam ka ce ita mace ta fi kowa sanin mijinta, ta zauna da shi ta lallaɓe shi, ita wannan mai tambaya, ko kuma sana'ar da ta kawo ce bai so watakila.
Yawwa. Muhallin shahidi kamar da na gaya maka, mataki na farko shine kamar da na faɗa maka, yawanci mata su suna son gyara a cikin sha'anin gida.
Na'am. Gaskiya ne.
Aksari maza kuma ba su da tawalu'un da za su zo a zauna a gyara ɗin tare.
Na'am.
Wannan shine babban matsalar. Sannan abu na biyu, kamar da na gaya wancan wani ce maka stereotype, wato akwai wani abu da aka gina mutane akan sana al'ada. Ita mace in ta yi kuɗi za ta yi ba za a juya ta ba.
Ba za a juya ta ba, za ta yi girma.
Sannan abu na biyu shine idan kana so ka mallake ta, to kawai ta zama ita ce a ƙasa.
Subhanallah.
Yanzu misalin da ka kawo na auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farko da yi, yanzu in ka kalla wasu ƙasashe na duniya, mutum ne zai aure mace, gidanta ne, zai zo gidanta ya zauna kuma ba ta masa gori ba.
Na'am. Ƙwarai. Ana zaman lafiya.
Na taɓa karanta wani rubutu na wata mace ta fi mijinta kuɗi, ta ce ta abin da ke ƙona mata rai a duniya shine duk sanda suka fita za su sayi wani abu, ta fi shi kuɗi, tana so ta siya, amma shi dole sanda shi ne mai gida dole sai ya siya. Ba ta jin daɗi, tana so ta taimake shi, amma dan me zai matsa a kansa ya ce sai ya siya?
Sarki.
Ka gane ko?
Amma malam nan ina ganin sun bambanta da nawa mutanen. Ka san mu akwai mutuwar zuciya. Har yanzu fa a matasan mu akwai mai jiran wata wadda wani yawa ya mutu ya bata da ɗan kuɗi ya wudda ita.
Eh, abu nan ya wufi ba ka taɓa magana. Eh, to malam, da Allah bari yanke ka.
Su kansu 'yan matan. To bismillah.
Wannan matsalar zan wata magana, ina roƙon malamai da Allah su gafarta mu. Shi yasa nace ku daina samun shek dan ba shek ba ne.
Allah ya taimaka.
Dan ƙaramin almajiri na, akwai malamai na da a nan garin.
Na'am.
Muna magana da wani ƙani na jiya. Akwai mata da mazajen su suka rasu. Sai ke ce mu ya kamata su koma ƙauye. Nace ka taɓa ganin mutum ya ji ya rayu inda ba a nan rayuwarsa ta ginu ba? Nace musulunci yana da tsari. Yana son taimakeki ne. Akwai auren da mutum yake yi ba yana yin auren ba ne saboda buƙata ta aure. Yana yi ne domin ya toshe wata kafa ma al'umma.
Sarki.
Shi ne kamar auren matan da mazan su suka mutu suka bar su. Amma ka san da zai baka mamaki?
Na'am sai ka.
Na ce masa manyan malamai ga su nan manyan manyan malamai, idan talaka ya mutu ba sa auren matarsa. Abin bakin ciki. Su suke wa'azi su ce mu auri mata idan mazajen su suka mutu suka bar su da 'ya'ya domin mu taimake su.
Ku taimaki 'ya'yan ku taimaki mata, na'am ƙwarai.
Amma yawanci in za su aura sai dai su auri matar tsohon minista ko matar tsohon sanata. To kaga idan ya zama waɗanda suke irshadin mutane suna haka, to ina kake tsammanin waɗanda ake shiryewar kuma za su tafi?
Inda saniya gaba ta nan ta baya ita ma za ta sha.
To sadaka ba za ka ga laifin yara ba idan manya suka kasance haka suke. Mace idan mijinta ya mutu talaka ne, ba wanda zai aure ta. Ka gane? Amma mace idan mijinta ya mutu ya batta da dukiya, ba a da wata matsala, tana da gida mai kyau, akwai motoci, shiga za ka ci abinci ka fito kawai.
Na gane. Ya batta da abin duniya.
To hatta waɗanda suke gaya wa mutane su yi wancan aikin rige-rige suke su aure ta.
Na'am.
To hajji mushkila.
Na'am, to malam a nan gaskiya ne.
Sai sai da Allah ya haƙuri kar a ce na yi abin nan.
A nan malam kenan mu Ƙasashen mu ana son a ci gaba sai ya zamanto ko da mai kuɗin ce auren ya zama na tsakani da Allah akai.
Ai shi musulunci.
Na ƙasashen Larabawa zaka ja ka tadda ta injiniya ce ko likita ce ko mai tuƙin jirgin sama ce ko kaza, wata bata ma taɓa auren ba, amma da ta samu kuɗin sai ta fahimci nutsuwa na ya mace na tattare da na auren. Tana bi duk wata kafa ta a sanar da cewa akwai wata mara aure, amma komai ya ji, tana da gidanta a gine, tana da kazanta, ta kai iyayenta maka, ta yi kaza, ta yi kaza. So in dai tsakani da Allah ka zo ne a rufa mu juna asiri, ita a shirye take. To a irin nan ne malam za a zauna ba gori a haifi 'ya'ya ba san cewa gidan a rubuce yake da sunan uwarsu ba. Wani lokaci ma ana iya kiran lauya, shi ma bai sani ba an canza gidan ya koma mallakinsa. To amma mu a nan malam matsalar shi ne ai tun daga sunan mijin hajiya, ai a can mu uzuri ba mijin hajiya, ba mijin hajiya. Mu tun daga sunan mijin hajiya shine tun a zaman makota za su iya ganewa, yan uwanta za su iya ganewa. Ta yiwu ma watakila kujerun da yake zama a cikin gidan ma mu'ayyanai ne. Akwai kujerun da daga hajjiya sai manyan bakinta, ko kuma akwai falon hajjiya da manyan bakinta kadai wanda shi bai isa ya tasarrufi da shi ba. Sannan malam baya gwada taɓuka komai. Wancan da ya karanta take cewa in sun fita da mijin tana so ta dan sai abu na dan fantamawa dan amma shi kuma yana nuna shi fa namiji ne kuma akwai mas'uliya akan shi, bari yayi da iya dan guntun abin da yake da ya saya. Hakan kuma yasa take mai kawaici. Wala Allah in ta fita ita kaɗai za ta iya sayan abun, in sarƙa ce sai ya ga ta so ta miliyan 3, amma in suka je da shi in aka so ta 70,000 ta dinga ziga shi, kai mai gida ban taɓa tunanin Allah zaka ma haka ba, Allah ya daɗa ƙarfin arziki, Allah ya kaza.
Ta miliyan kaza.
So a nan ina ganin nan kamar an ɗan bargi ne ta ranar zane ko niyya ce take bambanta. Lokaci yayi tun da ake ishara ta a rufe shirin.
Yake mana wannan
Ina ganin mu duba muhimman abubuwa da suka rage cikin abin da kuma masu kallo alkawari shine bayan cewa a kalli mace a matsayinta na mai hankali da kuma sanin ya kamata, tunda mun ɗauko hanyoyin gyarawa ne.
da
In aka kalli mace da wannan idan to an ɗauko hanyar gyarawa, za a iya shawara da ita kan tattalin gida. Sannan wala Allah idan da wata malam maudu'in yana da faɗi ne, duk da dependence yana kusa, akwai masu ɗan ragewa a cire na adashe da sauransu. Ina ganin wala Allah inda sanin miji shi ma duk zai taimaki tattali na gida.
Kamar da na gaya maka, duk ka ce lokaci ya riga ya ƙare.
Eh. Na'am.
Idan kuna da tsari, na maka wata magana akan cewar akwai wani abu da ban san da zan faɗi shi da Hausa ba, ce purchasing power. A ce mutum yana da damar da zai ɗauki kuɗi ya sai abu.
Ya sai abu.
Ko ɗan adam yana buƙatar kawai ya bushi iska ɗan sai abu.
Kamar ka ce 'yanci, 'yancin ɗan
Yau wani ka sai yancin ka sai abin da ka ga dama a lokacin da ka ga dama.
na'am.
Ka gani muke cewa sau da yawa za ga magidanta ƙasar Hausa kawai inda matar tana ci tana sha tana abin nan, ɗan kuɗin pocket money baya bata. Ka gane?
Gaskiya ne. Na'am.
Muna da wannan tsarin. To daga sai ana samun matsala a irin wannan yanayin.
Na'am.
Misali ni yanzu tsari na shine in na ba da kuɗin cefane, a ciki duk abin da ke buƙata ki,
Na'am. Ok, na gane.
duk abin da ke buƙata ki a cikin wannan kuɗin.
In an yi sha'awa awara a tura yaro ya sayo in kaza.
In ya ƙare dai in kin gaya min ni dai ina da shi zan bayar. Period. Saboda babu limit a ce sai kaza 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 da sauransu. To amma ka ajiye matarka, Bahaushe ba mace kuɗi.
Gaskiya ne. Na'am.
So daga mace ba ta da yanci ta sai abin da take so. Misali kawayenta sun zo kamar da gaya maka suna zaune na hirar makaranta a tuna da ka kin san alamar madara sauransu. Ta farin dan sai aika so mana wurin mudi mai shago. Ba su da kusisi. Ita ma ta bahaushe kawai wanda zan ta ci to kawai ta zauna cikin gida shikenan shikenan. Mijin kina ci da ke yana sha da ke. Shi bahaushe bai san wato dan sa 2,000 a cikin abin nan ba, kamar da ta malama Joriya yake so ta kwashi ta ce mu mata yan 2,000 nan man kama mu daɗi muke ji.
Envelope ya ɗan. Eh, na'am.
Shi bahaushe bai iya wannan ba.
Allah sarki gaskiya ne. Na'am.
Inda za ta ci tuwo shikenan, ta ci tuwo ta koshi shikenan, sa mata yana tamfa kwa ɗaya sau ɗaya shekara shikenan. Wannan kuma gaskiya is a problem.
Ko malam ko da ko ba ta da ma buƙatar wannan kwaɗayin da ƙwalama, ko kyauta ta yi da shi, ɗan maƙociya ya shigo ta ɗauki 50 ko 5 ta ce je ka saya sweet, sai ta ji daɗi a ranta.
Ta bashi ₦5 akwai uns a cikin rai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma kawai ki zauna ki baki da yanci, ba za ki taɓa iya san komai ba a rayuwarki.
Na'am.
Kawai ki mata aure ce kawai zai da mai gida ya shigo yana miki muzurai ya dan kawo kayan cefane shikenan a ci abinci shikenan a gama.
Na'am.
Amma yanzu ki kwaɗayi kawai ki ce kina so yanzu mai gida baya nan ki sha lemo na kwalba, ba za ki iya ba saboda baki da kusisi.
Dole sai an jira ya dawo.
To me za ta riƙa gutsura maka, me za ta riƙa gutsura maka kuɗin cefane?
Kuma subhanallah idan ce fa ne tana ɗan kashe ɗan kwaɗayin da ya taso. Sannan subhanallah wani lokaci ma akwai ɗan tsotsayi ko hatsari ko kaza da waɗannan kuɗaɗen suna amfani.
Abin da zai wanda ba san da ba, wanda ba san da shi ba.
A nan ina ganin haka za mu haƙura mu gimtse.
Wata rana mun zo tunda maudu'i yana da faɗi, Allah ya sa muna da iko sai mu ƙara buɗa shi mai magana akan sa insha Allah ta'ala.
Na'am. Na'am. To yayi, to yayi insha Allah. To muna godiya sosai.
Insha Allah.
Yau masu kallo, Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa. Saboda yanayin lokaci a nan za mu na ita tabarma wannan Shirin namu na Ku Bani Shawara ne, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, da muna gabatar da shirin ne a dukkanin ranar Talata. Sannan za ku iya kallon maimacin wannan shiri a ranar Laraba, a gobe Laraba kenan, idan Allah ya kai mu, da misalin ƙarfe 1 na rana agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi, ƙarfe 12 agogon GMT da kuma Ghana. A madadin shi Malam Abubakar Abubakar Kawoji da ya kasance da mu da ɗarake sa, ko in ce abokinsa da suka zo tare, da kuma Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi Umar, sai Rabiu Ibrahim Yusuf da kuma Uthman Muhammad Alhassan da kuma Ahmad Ishaq, sai Ammar Muhammad Sulaiman da Rabiu Ibrahim Yusuf da suke jagorantar shirin. Ni mai gabatarwa nake cewa ku kasance lafiya. A madadin abokanan aiki da suke sada da ku ta kafafen sada zumunta, musamman wanda suka nuna muku shirin yanzu haka live ta Facebook, Najib Ibrahim Gabari da kuma Aliyu Muhammad Ibrahim. Ni na kuma gabatarwa Manhajin sun ke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.